A'a.
Tuwo zan ci tuwo. Da garin Mai Haja. Tuwo zan ci tuwo. Da garin Mai Haja. Da garin Mai Haja ne ake tuƙa tuwo. A nan ne mu dai gizon muke saƙa.
Barka da fitowa, mai gida.
Sannunku.
Barka dai, mai gida.
Yau kuma me aka dafa mana?
Sai abin da ka buɗa ka gani.
La. Amarya, na kama tuwo, na ji santsi. Na saka shi a cikin maƙogaro na, na ji yana tafiya siɓil siɓil siɓil. Ina kuka samu wannan garin masara haka?
Kaga, a cikin kuɗin cefanen da ka bamu ne, shine muka je muka siyo wannan garin.
Hakika yadda ɗanɗanon girki na ya canja, haka kuma kuɗin cefanenku zai canja.
Ai mai gida, wannan garin ba wai iya garin masara kaɗai ya tsaya ba. Akwai garin dawa, akwai garin alkama.
Akwai garin masara da shi zan hidima, da garin dawa a gunsu ba gardama.
Amarya, uwar gida, yanzu daga yau ba za ku ƙara tafiya siyan garin masaran nan da garin alkama da garin dawan nan ba. Ni zan rinka zuwa da kaina ina siyo muku.
An gama, ranka ya daɗe.
Abu ɗaya za ku yi mun, ku kwatanta mun inda yake.
Adireshin su yana nan akan titin Ja'in Umita Plaza, shago mai lamba 15, opposite Alabil Company.
Haka kuma sabon reshen su yana nan akan titin Bello Road, opposite Zenith Bank, Kano.
Wannan ko da lemu ka iya cin sa gaya.
Da garin Mai Haja ne nake takama, idan za ku siya ku zo ku yo azama.
Haja Bita.
Kuka ce me?
Haja Bita.
Mai Haja Bita shine garin masaran nan?
Kamfanin Nigeria Limited.
Dan Allah dan Annabi, duk ran da za ku tafi cefane, kar ku manta da ku siyo min garin masara Mai Haja Bita.
Mai Haja, mu zo mu saya gari.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
Wa alaikum salam. Ai ko sallama farko ma ina ji.
Allah sarki.
Assalamu alaikum.
An fito lafiya?
Assalamu alaikum. Ga hannu, ga hannu, ga nan, ga nan, nan ne, nan ne.
To,
Assalamu lafiya kalau. Alhamdulillah. Masha Allah.
Lafiya kalau, akar makallau.
Kuna garin nan tsakani da Allah, ku ne kuke faɗa ake je a garin nan. A zo a ce wai kuɗin auren 'yata. Amma la ilaha illallah, wala shirye a garba kalla wani zai faɗa aka ƙwace min kuɗin gabaki ɗaya wai magana auren 'yata ɗin nan.
Ni ban gane abin da kake cewa ba. Ya magana kuɗi, me ya kai, me ya haɗa kuɗin auren 'yarka da fada?
To a garba kala ni ma ban san dalili ba. Amma kira na aka tinkan tinkan da jihar cikin fada. In ga maka wakili ya ce je wai wannan kuɗin auren da aka kawo na 'yata ɗin nan wai ba alhakin ni in riƙe ba ne, wai alhakin fada ce ta riƙe. Algafarta malam, na rasa inda zan sa kaina. Karewa ma da karo aka mai gaba ɗaya. Wai tukuncin da aka bayar wa shi ma sai na kawo. La ilaha illallah.
Kaga da Allah ya shiru, da Allah kai shiru, da Allah kai haƙuri. Da Allah kai haƙuri. Wani abin da yake faruwa, na rantse da sarkin da ya halicce ni ba zan bar shi ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da dai na wanke kafata na bar wannan fadar domin na san ba abin da za a shirya a ciki in ba zalunci ba. Amma yanzu a dalilin wannan abin da aka yi maka, zan koma in je in gaya musu yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce.
Alhamdulillah.
An taɓa samun wani daban, wani daban ya karɓi kuɗin auren 'yar wani? A wace shari'ar addini aka taɓa yin irin wannan? Wannan abin da wannan masarauta take, wallahi ko a maguzanci a baya sai an tona za a sami irin masarautar da ake wannan abin da suka yi.
Allahu akbar, Allahu.
Wallahi ba zan bar wannan magana ba.
Na gode, na gode a
Ka kwantar da hankalinka, ba kai ba ma, duk wanda yake da haƙƙi a wannan fadar, na rantse da sarkin da ya halicce ni sai na karɓo masa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Amma algafata malam, karka ce ni na zo na gaya ma har gida, dan abun tsoro ne fada na alƙur'an, abun tsoro ce, sai da ka ce labari ka ji cikin gari, algafata.
Babu komai, ba komai, insha Allah kai baka da wani laifi.
To, na gode.
Inda wani mai laifi a cikin wani al'amarin ni ne, ni kuma na san gaskiya nake faɗa, ni kuma na san a fada ba wanda isa ijayayya da gaskiya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Babu komai, ka je.
Na gode, na gode, na gode. Al'ulama warasatul anbiya, na gode. Allah ya ƙara ma san annabi, Allah ya ƙara ma san annabi.
Wannan ai sha'anin banza ne.
duka baki ɗayan mu.
Wannan ai zancen banza ne wannan.
Ke ba ma daɗe ba ki ce har za ki wuce?
Ya gwandan
Sai yaushe kika zo?
Gashi na zuwa, amma da ya gwandan wuce yana ɗan daɗe. Kusan minti na nawa a gidan. Kin tashi zuwa gidan namu kike?
Au, abin har da gori?
Ba wani batun gori, gaskiya ne.
Gashi da kina min gori ya miki kyau.
Ba wannan magana yanzu ba ma wannan maganan ba tukuna. Kin san abin da ya faru da Sadiya dai ko? Wannan baƙin mulkin zalunci.
Na sani mana. Ke abin ai ya zama tashin hankali, na sani. Wai a kai kuɗin auren mutum tukunna a ce an fasa. Wannan wani irin masifa ne.
Wai wani fasawa? A kai kuɗin auren mutum a ce an fasa. An kai kuɗin auren mai gari ya an shere.
To fa.
Nan fa babanta aka kira, yana gida aka kira shi har fada ya kai kuɗin auren da aka kawo gidansu.
Kai, ni wannan mutumin dai ina gaskiya dai yana cutar mu sosai wallahi. Allah da shi ya san yanda zai mana da shi wallahi. Cutan ya isa haka. Aure ma a ce za a yi a gari wai mutum ba zai bari ko aure a ɗaura ba, kuɗin aure ma sai an kai mishi, wannan wani irin bala'i ne.
Sun dai yi ma wanda suka ɗauka. Wanda suka ji za su iya ɗauka a kansu. Idan sun ma wani sun ci bulus, wasu wani idan suka yi ba zai ɗauka a kan shi ba.
Ke dan Allah, ke asuwa. Ke asuwa da kike wannan maganan, wanda suka fi ki ma an musu, balantana ke. Ke ana maganan giwa ma babbakan giwa wa yake ta kaza?
Na ji wanda
Suke wai. Ji wani magana ma da kike yi.
Na ji Amma wayanda suka fi ni ba su ɗau mataki ba, amma ni zan iya ɗaukan mataki.
A haka?
A haka.
A haka?
Ki raina ni ko?
Ya mata ni dariya wallahi a haka.
To ni abin mamakin ma da ana tunanin mulkin ranke ya daɗe ita ce irin mulkin zalunci ko kuma wannan. Shi da wai aka bashi rikon kwarya ya daura a shi ya ma fita zalunci. A shi akwai ranar da wai za mu wayi gari mu buɗe ido mu ga wanda ya fita zalunci a cikin garinmu. Ha. Yoni banda ma an raina mana hankali a ce duk wacce za a yi aurenta sai dai a kai kuɗin aurenta fada? Sai dai aka kuɗin auren wasu, amma wallahi ne babu wanda ya isa ya kai kuɗin aure na fada. Yadda aka kawo shi gidanmu, yadda aka saba al'ada, a kawo kuɗin sadakin ki gidanku, a sa ranar aiko mai a gidanku. Mai garin me zai tsinana mana? Ubanmu ne shi, shi ya haife mu ya ajiye mu.
Ke dai ki iya bakinki, don wallahi ki rufa ma asiri. Ni idan haka ne fa zan raba hanya da ke, saboda ba zai je yuki laifinki ba a zo a sa da ni ina matsayin ƙawarki. Ki iya bakinki.
Ai ki raba hanya da ni ke malama.
Ni dai ba wannan ba, in za ki raka ni raka ni mu ƙara gaba, ni wannan maganar ma ishe ni dai babu wanda ya isa ɗauki kuɗin aure na ya kai gidan mai gari.
A'a, malam, me ya faru naga ka shigo kana faɗa haka?
Abin ne akwai takaici. Wai saboda baƙin zalunci da iya cin mutunci na masarautar garin nan. Sarkin gida, matan nan da ƙarfi da yaji suka kane ne suka ɗora ta zama ita ce shugabannin mutane. Muka bari muka haƙura, take zalunci, take sharri, take aikata abin da ranta yake so. Nan ma muka daure muka haƙura. Amma haka kawai sarkin gida yanzu ta yi tafiya sai ya ɗarabi hakan kujerarta. Yake aiwatar da irin rashin mutuncinsa da shakkiyancinsa irin wanda ransa yake so. Saboda abin baƙin ciki da tashin hankali. Malam Makaho aka kawo kuɗin auren yarsa ya karɓa.
Saboda tsabar zalunci?
Aka kawo kuɗin auren yarsa ya karɓa. Wai wannan karɓar da yi na kuɗin auren yarsa wai bai ba daidai ba. Haka aka kiransa har fada aka ƙwace kuɗin auren. Wai tukuicin ma da i bayar na wanda suka kawo kuɗin. Saboda rashin mutunci wai shi ma sai ya kawo. To wallahi, wallahi akan wannan al'amarin a yanzu matan malam wallahi ko ni ko su.
A'a malam, gaskiya tabbas an yi zalunci kuma ba a yi daidai ba, amma ka san shinkafa da kukus tsakanin kai da su. Ka cire hannunka, babu ruwanka a cikin wannan sabga. Ka kalla da ido malam, kar ka yi magana tunda ka san akwai ta abin nan matsala tsakanin kai da su.
Eh, na sani akwai takun saƙa tsakanin ni da su.
To malam.
Amma dai ki sani cewa ni ban ga amfanin sanin Allah da na yi ba. In har zan iya zuba idanu ana saɓon Ubangiji ina gani in yi haƙuri, to wannan matsayin ba zan iya ɗaukarsa ba. Dan an ce fa zalika adaful imani, to ni ba zan hau kan mafi rauni ɗin ba. Ina da abin da zan iya yi, zan yi da bakina.
Gaskiya ne malam. Malamai magada annabawa ne, kuma tabbas ya kamata in an yi abu ba daidai ba a faɗa, a sanarwa da mutum in yana da sani ma ya a ƙara sanar da shi. Amma malam, ni gani nake mafita tunda akwai takun saƙa tsakaninku. Malam, ka abin nan ya zama matsala, na fi son ka yi haƙuri. Ka zuba musu ido. Allah baya bin bayan zalunci. Kuna zaune Allah sai ya bayyana gaskiya duk wannan abubuwan da suke da kaiwa da kawo wannan da
Gaskiya matan malam, ni ne gaskiyar da Allah zai bayyana. Yi haƙuri.
To malam, Allah ya fishe mu alheri, amma abu komai a hankali.
Gaskiya ne.
Ka bani mamaki Aminu.
Allah ba kai ware.
A haka kamar mutum nutsatse Aminu, amma kai ba nutsatse ba ne kai. Ka bani mamaki Aminu. Kuma yau na tabbatar da Aminu baka da hankali, kuma iliminka bai daɗa maka komai ba Aminu. Ana ganin ka kamar mutum nutsatse, Aminu kai ba nutsatse ba ne. Kuma bari in gaya maka wani abu Aminu. Duk taurin kan mutum wannan fadar mun fi ƙarfinsa, ko da wa kake tafiya. Mutum idan aljanne shi mai kan ƙarfe ba yadda zai damu. Waye kai? Har ka tafi kana yaɗa mu cewar an karɓi kuɗin aurenka, kuɗin auren naka da aka je aka karɓe su ci mu kai. Me 100,000? Me ya kuda bare romansa? Kuɗin ma da aka bayar baltimali muka je muka kai gidan marayu 100,000 taka. Saboda a nuna ma kuskuren da kai ba kai daidai ba aka karɓi wannan kuɗin, a nuna ma iyakarka, an fi ƙarfinka, an fi ƙarfin dukiyarka.
Allah ya taimake ka. Tuba nake a yi min aikin gafara. Hakikanin gaskiya lokacin da labari ya riske ni cewa an fasa yin auren nan, gaskiya hankali na ya tashi. Kuma na ɗan yan maganganu saboda ka san ajizanci na ɗan adam, amma dai ba irin wanda aka zo aka faɗa ba. Allah ya baka yawa rai, tuba nake yi. Amma dai a yi min aikin gafara. Kuma wallahi tallahi raina ne ya ɓaci. Allah ya taimake.
Kuma ina so in tabbatar maka ba magana ce kake yi ta aure ba. Dole sai an bi umarninmu, sai abin da fada ta ce, sannan a yi, sai an bi tsarinmu, an bi yadda muke so, sannan mu gaya ma sharaɗin auren ma ga yadda za ka yi da matar zaman takewarku da kai da ita, wani irin abinci za ka bata ta ci. Dan ba zai yiwu kai ka fita ka je ka ci mai kyau, ka zo ka kawo mata mara kyau, jaka ce?
Allah ya baka yawan rai, ban taɓa sanin cewar idan ana neman aure a wannan yanki sai an zo fada an sanar ba. Kuma ni dai tuba nake yi dai.
To idan ba za ka bi tsarin mu ba, ku bar garin.
Nufin ka duk shelan nan da ake baka ji ba ke.
Wato fada ce ta bata ma rai kenan.
Ka gyara bakinka. Duk inda za ka je ka yama ɗinka a kunnen mu yake, kuma akan idon mu abin yake.
Ku bar garin dan iyayenka.
Ka gyara bakinka.
Dan iyayenka.
Ka gyara Bakinka.
bar garin.
To tuba nake, ranka dai.
Ka gyara bakinka saboda
Mu irin tsarin mu kenan.
To Allah baka yawan rai. Insha Allah za a gyara.
Dan iyayenka.
Allah wuce zuciyarka.
Yan banza.
Allah wuce zuciyarka, ranka ya daɗe. Allah wuce zuciyarka.
Allah ya taimake ka.
Yan banza, yan wofi.
Ka wuce, Allah wuce zuciyarka, ranka ya daɗe.
A yi haƙuri. A yi haƙuri, rashin sani ne.
Kowa ya ci gaba ban da ku.
Ka yi godiya mana.
To godiya nake yi. A tashi.
Ta cika ba mu guri.
Tuba nake, ranka dai.
Ta cika ba mu waje. Tashi. Ta cika ba mu waje. Tashi ka ba mu waje.
Allah wuce zuciyarka. Allah wuce zuciyarka.
Za ka yi wa rashin mutunci. Wallahi sai nema rashin mutunci. Duk mun zube al'ummar mu, mun lalace. Duk albarka ta tafi. Wai gona ce za a shuka albasa kan ta fito, wai an shiga an je an gama cinikinta. Dan masifa haka ake. Rake ɗan kankani yana ɗan tasowa yana fitar da ido. An gama siye shi. An gama siye shi ɗanye. Ɗan haka an saboda masifa shi yasa duk ba albarka. To insha Allahu za a yi rana ta ƙone raken.
Allah ya da. Allah ya da.
Mu sai mu gani.
Allah ya da.
Duk an zare albarkar.
Masifa.
Da akwai tausayi, akwai imani, akwai jin kai. Yanzu ba mu da komai sai sharri.
Lamarin mutane ne sai a hankali. Babban tashin hankali ne. Ko sai ka fita, ko an ganka ka fito sai a rinka an fito, za a fita, an dawo, kuma amsar ɗaya ce eh.
Amsar me?
Amsar ɗaya ce eh. An fito, za a fita, an dawo. Kaga ai duk al'amara ne.
Kuma amsar me?
Amsar ita ce eh. Shi ma sai kana da natsuwa.
Ai tunanin ne dan gajere ne.
Hakan.
Eh.
Allah ya sa mu dace.
Ko kuma a shiga masifa, ranka ya daɗe, sai ana je bala'i ya afka wa kanka. Sai a je ba kuɗin data fa, sai kaga an ciyo bashi an fara posting. Wane ya haɗari. Kuma ba zuwa za a duba ka ba. Allah ya baka rai. Kuma ranka ya daɗe, sai mun matsa ƙaimi wajen masu kankara.
An ban mu da sharri al'ummar mu.
Jira ake rana ta buɗe a ƙara wa kankara kuɗi.
Ku tafi TikTok ku zagi iyayenku, ku zagi iyayen wasu, ku zagi malamanku, ku zagi addininku. Kullum aikin kenan, ba al'ummar da take haka duk duniya sai al'ummar mu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Mun zama kara zuba, duk an zira mana ido.
Kuma duk lokacin da aka ce ga gyara a ƙi karɓar.
Su can ba sa zagin manyan su.
Sun san nasu.
Kuma suna da union, suna da ƙungiya.
Akwai community.
Eh, akwai girmama juna, amma ban da mu. Mu mun raina kowa. In ka ji wani ashariyar, wallahi yadda ka san ai girgizar ƙasa. Wai sai ka ji an kwakwalo irin mai kaurin nan zagi.
Mutakakkiya.
Eh, mutakaffirai.
Ai zagin.
Eh, mutakaffirin zagi.
Allah ya gyara. Allah ya gyara.
Sai mun gyara, Allah zai gyara mana.
Akar makalla. Sannu da zuwa. Ai ina gida da aka ce kai ne, nace han fito da wuri. Saboda shi babban mutum ba a so a abin nan ba.
Ba ni da buƙata ka yi azama ka fito don biyan buƙata ta ko don ganin girma na. Ba wannan nake da buƙata ba.
To.
Ni abin da nake da sha'awa shine.
Na'am.
Ka tattara ina ka ina ka. Ka zare hannunka daga kan wannan baƙin zaluncin da ka ɗauko ka goya baya tun wancan lokacin. Matan nan bisa saɓanin abin da shari'a ta zo da shi ka amince masa, ka yarda mace ta jagoranci mutane, ta shugabanci mutane, aka naɗa ta, ta zama ita ce shugaban mutane tare da ɗaurin gindinka. Ka sani cewa waziri, ka san wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Ka sani cewa waziri, ka san wani abu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma saboda buƙatar ranka, saboda sha'awar ranka, saboda son ka samu abun duniya, ya sa ka ɗaure gindi wacce mata ta zo ta riƙa haifar da zalunci da iskanci a tsakanin mutane. Wannan ma kuma sarkin gida izo saboda bata nan ta yi tafiya, shi ma ka sake ɗaukar ɗamara, kai yadda da wannan zaluncin, irin wannan wulakancin da ake wa mutane. Yanzu dan Allah, dan annabi, a irin duk karatun da kai, a ina aka ce wani shugaba na wani waje ya karɓi kuɗin 'yar mutum? 'Yar mutum za a aura ya karɓa Kuma karɓar kuɗin nan ba ya karɓa ba ne dan a ba da yarinya na, a ya karɓa ne akan ya zalunce shi. To gaskiya Waziri, abin da nake jiye maka tsoro, wanda ka san shi, ba za ka iya jure azabar Ubangiji ba wallahi. Ba za ka iya jure masifar da take cikin kabari ba wallahi. Ba za ka iya amsar tambayar mala'ikun da za su yi maka a cikin kabari ba wallahi. Ba za ka iya tsallake siratsi ka tsallake wutar jahannama. Na rantse da Allah ba za ka iya tsallakewa ba, ba kuma iya jure masifarta ba. Saboda haka abin da nake gani, tun da ragowar lokaci, tun ba ku gama saba da Ubangiji ba, ka zare hannunka daga kan wannan ƙazanta. Ba dai duniya ba ce? Ka sani cewa duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka tun daga cikin mahaifiyarka Ubangiji ya rubuta. Ba sai ka bi wannan azzaluman masarautar za ka samu ba. Allah ya rufe asirinka. Dan me za ka biye wa wa'annan lalatattun mutane ana isar da lalata irin wannan a cikin wannan gari? Dan me za ka biye wa lalatattun mutane irin wannan ana haifar da irin wannan lalata a cikin wannan garin? Dan Allah Waziri.
Malam, na ji abin da kace. To, ni a fahimta ta, mutum ko da baya yake tafiya na san ina zai. Ai in har kana so a mayan maka da kujerarka, ba sai ka biyo mata wannan ba. Duk abin da kake yi harara gefe kake ba gage kake yi, kai dai kana kwaɗayin in dawo da kai kan kujerarka na limamin gari. Ba sai ka zo kai mu wannan wa'azin ba. Na duk abin da ka faɗa na sani. Kuma da kake cewa ba zan iya jure azabar kabari ba da azabar wutar jahannama, wahayi aka maka zan shiga wutar jahannama ko wahayi aka maka sha za a gane ma azabar kabarin? Nema kake nema muke, kowa bauta Allah yake daga ciki. Waye yake mai ƙil sambal bai karkace ba? Sai fiyayyen halitta. Dukkan masu laifi ne, kai ma mai laifi ne a gurin Allah, ni ma kuma ina da shi, sai dai na wani ya faɗi wani. Amma abin da nake so da kai a yau, in na shiga fada, in kana so a mai maka da kujerarka, ni ne ga waziri, in na gaya wa yallaɓai shi kenan sai a dawo da kai. Amma ka zo har gida, kar ka ka kita min haddi.
Wannan shine keta haddi?
Ka kitan haddi bana.
Keta ma haddi.
Gidanka ne? A'a.
To idan keta maka haddi ne, Waziri, ka yi haƙuri.
A cikinsa nake.
Amma abin da nake so in gaya maka shine.
Kar ka ji bana da mummunan magana.
Ka saurari in gaya maka abin da nake so in gaya maka. Na ci mutunci ka, na tona ma asiri ko? To kai haƙuri. Amma ka sani.
Na haƙura, je ka.
Wallahi summa tallahi, na rantse da sarkin da ya halicce ni, mai kashi da fitsari bai isa ya hana ni in zartar da abin da Allah ya ce ba ko manzon Allah ya ce.
Haka nake so ni ma. In dai saƙon Allah ne a idar da shi, za mu ji kuma za mu yi amfani da shi. Samina wa ɗana. Eh, samina wa ɗana. Ha? Kuma dan kana so a mai da kai liman, sai ka zo ka ga magana, ka cewa na sa macen ta yi jagorancin. Kai ba jagorancin naka ba? Duk wani ɗan adam ai mace ta jagorance shi. Da ba ciki muke a kunshe ba, amma haifa ba mace ce take jagoran muna tafiya zungui zungui muna cikin ta ba, sai mun fito duniya ko mu wulaƙanta su. Ba zan jure azabar kabari ba, ba zan jure azabar lahira ba, ba zan jure wutar jahannama ba. A gaya maka ina tare da manzon Allah, ina ƙaunar manzon Allah, ina sallah biyar, sannan a zo a ce abin nan. Kaga liman masallaci ma zan tafi, ka gani, masallaci ma zan tafi, zan taiwa annabi salati, ina istighfari.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulle dole ne a kulle, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula.
Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.